Abin nan bai bari dama shi ba yi yake yi ba, sallallahu alaihi wasallama ba yi yake yi ba. Da haka ya zamanto Allah sai ya tattare ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Kuma khuluq din ta ɓangaren halitta da ɓangaren mai ɗabi'a. Shi yasa Hassanu bin Sabit da ya ga Annabi ido da ido suka rayu, sai ya kalle shi kawai cikin baiti guda biyu ya karewa Annabi magana cewa yi wa ahsanu minka lam tara qattu ayn. Dan adam da yake mai kyau a doron ƙasa, ido na dai kan bata taba gani ba. Wa ajmalu minka, mafi jamalarka ko lam talidin nisa'u, in dai ya mace ce a duniya bata taba haifar wani dan adam a doron ƙasa da yake da jamala da kamala kamar manzon Allah ba. Sai ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka ka kuɓuta daga kowane irin aibu, ka annaka qad khuliqta kama sha'u. Kamar Annabi fa sai da ya faɗa ma Allah ga yadda yake so fa, sannan Allah subhanahu wata'ala yayi manzon Allah haka ba. Shi yasa wani lokaci zaka ga gumi fa, idan manzon Allah yana gumi, kai ba gumi ba ne zai dinga tsatso ma. To abin da yake fita na gumi idan Annabi yana yi, wallahi zaka ɗauka lu'lu'u ne ke fita a jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Rashin lafiya Annabi zai yi, rashin lafiyan da idan mutane ne suka yi rashin lafiya normal, in sun taso sai su yi muni. Amma sannan manzon Allah zai rashin lafiya, in ya taso maimakon ya yi muni, sai ka ga rashin lafiyar ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara kyau. Wannan shine yanayin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ta ɓangaren khuluqu kuma ɗabi'a, wannan dama ba a magana. Shi yasa muka ce muku za ku ga a Ƙur'ani Allah da ya ce wa Annabi wa innaka la ala khuluqin azim. Shi yasa a ɗabi'ar ɗan adam da ka ga zuciya an yi ta, duk mutumin da ya haɗa wasu qualities a wajen mu'amala da kun haɗa za ku yi mu'amala da shi, za ka ji cewa wannan mutumin ina ƙaunarsa. Ba haka ba ne? Za ka ji cewa wannan mutumin ina ƙaunarsa. To shi yasa Allah da yake ya san dirin da zubin da yawa Annabi, bai buƙatar ya ɓata a astaghfirullah a tsaya wai a ta wa duniya bayani wai su so Annabi. Wala bai buƙatar wannan. Kamar yadda ka san baka buƙatar idan kai ɗa ne sai an ce ka so babanka, don ka san alherin da babanka ke da shi a kanka, bai buƙatar a ce sai ka yi me, sai ka so shi. Kamar yadda iyaye ba su buƙatar a ce su so ɗan'yansu, don sun san a ɗabi'a ya in dai ba matsala ka samu ba, ya kamata a ce uba yana son ɗansa, ɗa yana son wa, yana son ubansa. Manzo Allah kuma shine min babi aula ka ji cewa kana son shi sama da kowa. Saboda duk wani mutum da zai zo a ce ana son sa saboda gaskiya, to ba za ka haɗa gaskiyar shi da ta manzon Allah ba. Duk wani mutum da zai zo a ce ana son shi saboda tausayi, to ba za ka haɗa tausayinsa da tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Haka amana, haka haƙuri, haka ilimi, haka iya kyan iya magana, haka kyan fasali ma ba za ka taɓa haɗawa. To shi yasa tunda Allah ya san zirin da yawa Annabi kawai da kun haɗu, in dai kirki da nagarta ne ke sa wani ɗan adam ya ji yana ƙaunar wani ɗan adam, wallahi kuna haɗuwa da manzon Allah za ka ji cewa wannan mutumin ya kamata zuciya ta so shi. To shi yasa Allah kuma sai ka ji yana cewa abu manzon Allah, abu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine. To shine sai yake cewa ƙila an ce alquran shine alqur'ani, shine wa innaka la ala khuluqin azim, wa qila al-islam, wa qila at-tab'ul karim, ɗabi'u waɗanda suke na karamci, wa qila laysa laka himmatun illa Allah. Kuma duka duk wannan ya kunsa, saboda ai ɗabi'un manzon Allah su ne alqur'anin ko waye jagora a musulunci ba shi ba ne. Ɗabi'u na karamci, shin akwai mai musu cewa Annabi yana da su? Ba wanda ya sai Musa wannan, ko kuwa? Maganan cewa manzon Allah bai da wata himma da ta shafi duniya sai lahira, Wannan magana ba haka take ba? Maganan haka take. Haka ya faɗa, ya ce shi ina, shi ina duniya. Ya ce ai shi kawai duniya ya ɗauke ta kamar matafiyi ne, ya zo yana tafiya, rana ta ya kwanta a tsakiyar inuwa, in yamma ta ya tashi ci gaba da tafiya. Ya ce shi haka ya ɗauki duniya kawai, yadda ya ɗauke ta kenan, yadda ya ɗauki duniya kenan. Da haka sai ya zamanto kamar yadda Alfazazi yake cewa bihi faktadi, da annaba kaɗai za ka yi koyi. Sai ya ce fa huwa nabiyul mutahharu, saboda ai shine annaban da aka tsarkake. Sai ya ce tawalla anad duniya, annabi ya juya wa duniya ba lima huwa akbaru, ya fuskanci abin da ya fi duniya girma, ita ce lahira, ita ce a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine. Qala al-Wasiti, Wasiti ya faɗa yake cewa asna alaihi, Allah ya yabo ga annabi bi husni qabulihi, ga kyakkyawan karɓarsa, lima asdahu ilaihi, saboda abin da Allah ke kwararowa manzon Allah min ni'amihi, na ni'imominsa, wa fadlahu, da falalarsa. Bidhalika, saboda wannan ne, ala bidhalika, da wannan, ala ghairihi, akan waninsa. Li'annahu, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jabalahu ala zalikal khulq, Allah ya ɗabi'antar da shi akan duk wata ɗabi'a mai kyau. Shi yasa muka ci kullum kar mu zama Ahlus sunnan baki, mu zama Ahlus sunna nawa? Na aiki. Ka zo kana faɗa sunna a bakinka, amma wallahi wasu sai ka ga cewa mu'amalarsu, na rantse maka da Allah, wasu 'yan bid'an sun fi wasu Ahlus sunnan iya mu'amala mai kyau. Kuma mun faɗa mun ce ba ƙaramin zalunci ba ne tarifin aƙida da ma'anan kowai mutum yana da ƙudurta cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wallahi dole sai aƙida ta ƙunshi abu huɗu huɗu. Na farko, kyakkyawan ƙuduri ga Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da ita, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Na biyu shine sunnatacciyar ibada wacce kishiyarta ta saɓawa bid'a. Na uku, halattacciyar mu'amala wacce kishiyarta ita ce wato mummuna. Sannan yana daga ciki akwai abin da ya shafi wato kyawawan ɗabi'u. Amma a zo a ware wannan a ce bai daga cikin aƙida, wala bai yiwa, bai yiwa. Mu Allah da ya tashi wajen bin annabi ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kuna da kyakkyawan abin koyi cikin rayuwar manzon Allah, wanda duka ya haɗa ɓangaren nan guda uku: aƙida, ibada, sannan mu'amala, sannan kuma abin da ya shafi akhlaq, kyawawan ɗabi'u masu kyau. To wannan duk wani ahli sunna ka sani, wallahi kakka zo kawai ka ajiye gemu ka ɗage wandonka. A'a, wallahi tun daga gida idan za a fara ba da labari mutanen kirki, ya zaman to matarka za ta ba da shaida cewa wani mutumin kirki ne, yana kwatantawa. Maƙotan da kake mu'amala da su su ba da shaida wane yana kwatantawa. Shine ahli sunna. Amma wasu yanzu kawai sun ɗauki sunna kawai da ka ajiye gemu, ka makale wandonka, ka je ka nemo irin hulan nan taɓa ka sha hadisai, yi kenan, ya Ustaz kenan. Eh, ahli sunnati wal jama'a. Yawa, bai yiwa. Yawa, kuma in ka zama ahli sunna na aiki ba na suna ba, da shi fa Allah zai maka awo a lahira fa. Ka zauna ka shekara kana tafa ganin sunna sunna a baki, ba abin da kai na aiki da ita, na rantse da Allah in an je lahira ba da wannan surutun Allah zai maka awo ba. Yawwa, wannan shine. To shine sai yake cewa fa subhanal latiful karim, sarki ya tabbata ga Allah mai tausayi mai karanci, al-muhsin mai kyautatawa, aljawadil hamid mai kyauta wanda yake abin godiya, alladhi yassara li khairi, wanda yake yassarewa ga alheri, wa hada ilaihi, yake shiryarwa zuwa gare shi. Thumma asna ala fa'ilihi, sannan Allah iya yabo akan wanda ya aikata shi, wa jazahu alaihi subhanahu, sannan Allah madaukakin sarki yayi sakamako gare shi, ma agmara nawalahu, Abin da ya ainihin wato a ya yawaita na baiwoyinsa, wa ausa, sannan iyar wata ifdalahu, falalarsa. Thumma salahu an qaulihim, sannan Allah ya zare manzon Allah daga maganar su da hada, bayan wannan, bima wa'adahu bihi, da abin da Allah ya masa alƙawari, min iqabihim, na cewa mutanen da suke faɗa ma annabi wannan magana, Allah fa sai ya musu uquba. Wa tawa'adahum, ya musu alƙawarin kyacewa, bi qaulihi, da faɗarsa cewa fasatubsiru wa yusiru. Ba suna magana ba, to fasatubsiru, da sannu zaka gani su da suka ce kai mahaukaci ne, wa yubsirun, su ma za su gani. Ai an ta faɗa ma annaban Allah ka sai su ce a jira, za a ga abin da zai faru. Yanzu Annabi Shu'aibu ba haka ya faɗa ma wa ya qaumi malu ala makanatikum inni amil sawfa ta'lamuna man ya'tihi adhabun yukhzihi wa man huwa kadhib. Za ku sani azaba za ta zo, za a gane waye makareci. Wartaqibu, ya ce ku je ku jira, inni ma'akum raqib, ni ma ina nan ina jira, za ku ga abin da zai faru. Kuma abin da zai faru bai faru ba. Allah ce walamma ja'a amruna najjayna hudan ko najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhata fa asbahu fi diyarihim jathimin. Allah sai ce ka allam yaganau fiha ala inna thamuda kafaru rabbahum ala bu'dan li Thamud. Haka Allah ya musu. To duka haka abin da Allah ya ce biyo da shi baya kenan, cewa ku jira. Wa qul lil ladina la yu'minuna malu ala makanatikum inna amilu. Aje a jira, ku yi aiki, mu ci gaba da yin aiki, za a ga abin da zai faru. As-salasa al-ayat, ayoyi guda uku. Thumma atafa ba'da madhi, sannan Allah ya ƙara yin atafi bayan yaban annabi, ala zammi aduhi, akan zargin maƙiyin manzon Allah, wa dhikru su'i khulqihi, da kuma ambatan cewa yana da ɗabi'a mummuna, wa adda ma'ayibahu, sannan Allah ya dinga ƙirga ababen da yake da shi na aibu shi ma, mutawaliyan zalika bi fadlihi wa muntasiran li nabiyyi, shi kuma Allah yana jibintar zubo falalarsa ga annabinsa, sannan wa muntasiran, da kuma taimakon da yake li nabihi, ga annabinsa. Fa zakara bid'a ashara khaslatan, Allah ya ambaci kusan ɗabi'u guda 10, min khisaliz zammi, na ɗabi'u na zargi, bi qaulihi, da faɗarsa wa'incan da suka ce wa annabi kaza. Allah farko sai ce fala tuti'il mukaddibin, to kada ka bi wanda yake makareci ne. Kaga Allah ya ce wa mutum makareci, ai magana ta kare ai. Ka gani har zuwa asatirul, shine idza tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwalin, ko in an karanta musu ayoyi sai ce ai tatsuniyar mutanen farko ce kawai ake zuwa a karanta musu. Thumma khatama zalika, sannan Allah ya cika wannan bil wa'id sadiqi, da alƙawari na gaskiya, bi tamami shaqaihi, da ainihin wato cikar taɓewar mai wa'annan sifa ɗin da aka faɗa saboda ƙiyayyarsa da faɗan maganganun manza akan manzon Allah, wa khitami bawarihi, da kuma cikar halakarsa. Wa kuntum qauman bura ko Allah sai ce sanasimuhu, da sannan za mu masa alama alal khutum, akan hanci. Daga nan ne aka kawo cewa to inna balawnahum, kai wallahi sai ma mun jarrabe su, kama balawna ashabal jannati idza aqsamu la yuslimunnaha musbihin. Fa kana nusratullahi ta'ala lahu, sai taimakon Allah ya kasance ga annabi atamma, shine mafi cika, min nusratihi li nafsihi, akan annabi ya taimaki kansa. Ina fata an fahimta. Lokacin da annabi ya damu da janibin addinin Allah, sai Allah ya fi damuwa da annabi sama da kowa. Yanzu na sha faɗa nake cewa babban matsalar mu yanzu, kowa kawai harkar da ke gabansa ita ke gabansa. Eh, shikenan. Addinin Allah kuma ko uhu. Shi yasa sai Allah kullun haɗa mutane da damuwa ke, kullun sare ake za a samu sauƙi, kullun rayuwa ƙara matsala take zama. Ba haka ba ne? Wallahi da mutane sun damu da addinin Allah, da Allah ya damu da su. In kuka lura, ina rantse muku da Allah, wallahi wani ko ya faɗa maka ya ce maka haka ne, amma kuka lura da soyayyar da ake wa 'yan siyasa aikace, na rantse da Allah ta fi ƙaunar da ake wa manzan Allah. Ka taɓa jin wani ya ce in an zagi annabi, in ba a ɗauki mataki ba sai ya fita musulunci saboda an ɓata mai?
Amma sau nawa wani ya ce in ba a yi kaza ba, in wani ya kaza sai ya ridda. Yanzu ku kalli maganganun da ake na rashin tarbiyya da taɓa Allah a kan lamarin tsakanin wane da wane. Duk wanda ke bibiyar social media kana gani wani ma ya fito ya ce Allah ba adali ba ne, azzalimi ne. Maganganu na rashin tarbiyya, saboda kai wani ɗan siyasa bai samu abin da yake so ba, ya yadda yana iya furta ma Allah wannan kalman, ya ce Allah ba adali ba ne, azzalimi ne. Duk kana ji irin wannan, ka gani? To shi yasa kullun gashi nan Allah na ta haɗa mu da masara, yau ta kada kai, gobe ka kada ita, jibi a zubar gadi. Haka ake. Na Aisha take cewa ba a taɓa ba manzon Allah zaɓi ba illa tara aisarahuma. In an ka ba annabi zaɓin ɗayan abu biyu, wannan yana da wahala, wannan yana da sauƙi, mai sauƙin shi al'umma za ta ɗauka, ba za ta wahala ba. Ta ce wallahi manzon Allah sai ya ɗauki mafi sauƙin, matuƙar ba saɓa ma Allah ba ne. Yanzu sallar isha'i an taɓa yin ta kaman ƙarfe 12:30 na dare a wancan lokacin. Da annabi ya fito ya samu, saboda jiran shi a sallar isha'i mutane har sun yi bacci, sai aka farka, sannan aka zo aka sake alwala, sai ya ce innahu lawaqatuha laula an ashuka ala ummati. Wallahi shine lokacin da ya kamata a dinga yin sallar isha'i, ba dan kada a takura mutane. To tun da yi a farkon ba saban Allah ba ne, ya fi sauƙi ga al'ummar shi. Sai manzon Allah ya ɗaukan ma al'ummarsa wanda ya fi sauƙin, ko da wancan za a samu lada da yawa a wurin Allah. To tun da al'umma za ta wahala, bari annabi ya dawo ya ɗaukan mana wanda ya fi sauƙin. Shi yasa aka ce a yi sallar a farkon dare, daga nan kawai kowa ya san wanda zai tafi, wanda zai tafi wata muhadara ko wani neman aure ko wani abu muhimmi ya tafi. Amma dai masu zuwa firar wata majalisa ta ba gaira ba dalili, to su ji tsoron Allah su daina zuwa. Sai ta ce to in ko zunubi ne, to annabi ya fi kowa gudun shi. Haka na Aisha ta faɗa. Ta ce tun da annabi yake bai taɓa ɗaukar fansa ba in shi aka yi ma abu. Amma idan kana so ka ga balbalin bala'i, ka shiga alfarma Allah ka gani. Wallahi wani lokaci saboda an taɓa Allah, idan annabi ya tashi zai yi magana, wanda suke gurin suna kallon yanayin annabi har canzawa yake, saboda an shiga alfarmar Allah. Amma in shi kaiwa, ku duba ku gani, fira ake zuwa gidan annabi a cika gidan. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadirin inahu wala musta'anisina li hadith. Allah ya ce kada wanda ya sake zuwa gidan annabi ya zauna yana hijira abinci. Sannan idan aka gama cin abincin, Allah ya ce fa idza ta'imtum fantashiru. In an ci abincin a watse, kar a zauna ana fira. Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya. Wannan abun baiwa annaba daɗi, amma fa yastahayi minkum, saboda karamci da kunya da annabi yake da shi, amma yana jin nauyi. Za a zo a zauna, lokaci ya kamata a tashi, sahabbai su ki tashi, saboda su kuma ƙaunarsu da annabin, abin bai ma annabin daɗi, amma tun da haƙƙin shi ne ba zai iya makuwa magana ba. Sai da Allah fa ya shigo da kansa ya ce fa yastahayi minkum, annabi yana jin nauyin ku, ba zai iya magana ba. Dan haka wallahu la yastahi min alhaqi. Tunda Allah bai jin kunya gaskiya, to kowa ya watse, kowa ya watse. Haka Allah ya ce. Sannan aka zo aka ce wani da ya attempting yana ganin idan annabi bai nan zai iya auren matan manzon Allah. Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'di inna dhalikum kana inda Allah azima. Allah ya ce wani bayan ku ce zai aure matar manzon Allah, ai wannan babban lamari ne. Da shi yasa ba wani idda da wata za ta yi a cikin su bayan annabi ya bar duniya, dan ba wanda ya sai aure ta, ba tsaranta wajen aure a duniya in annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. To wannan duka duk yana daga ciki wanda Allah Maɗaukakin sarki wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen kariya akan shi. Mu duba mu ga waqi'a ta Uhudu da ta faru, lokacin da manzon Allah ya zo ya ɗora Abdullahi bin Jubair akan dutse, ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara kada ku sauko. Da aka zo aka fara yaƙi, suka zo suka ga ganima ta fara sauka, mutum wanda aka ɗora Akan dutse da aka ce kar su sakko, suka sakko. Ana fara yaƙi, da suka ga ganima ta fara sauka cikinsu, sai mutum 40 suka sakko. Sai ya rage waɗanda aka bari ba su wuce ainihin wato mutum 10 ba, ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair. Al-Imam al-Bukhari ya kawo cewa annaba haka Ibn al-Barra ya ce laƙina al-mushriki na yau idin, mun haɗu da mushrikai ranar a Udu, kuma adadin su fa ya kai mutum wajen 10,000, amma musulmi ba su wuce mutum 700 ba. Dan ya fito da mutum 1,000 ne, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya janye mutum 300 da wani abu, ya koma da su Madina. Wa ajlasa an-nabiyyu jayshan min ar-rummati, annabi ya ɗora wata runduna ta maharba. Wa amarra alaihim Abdullahi bin Jubair, ya kawo Abdullahi bin Jubair da jin ba Zubair ba. Wa qala, yake ta la tabrahu in ra'aytumuna zaharna alaihim. Yace nan gurin kawai wanda ya sauka, ko da kun ga mun yi nasara, fala tabrahu, wa in ra'aytuhum zaharu alaina fala tu'inuna. In kuka ga an kafare sun fi ƙarfin mu, kar ku ce za ku sako daga kan dutsen nan ku ce za ku zo ku ba mu gudunmuwa. In mu kuka ga mun yi nasara, kar ku sako. Falan malakina, lokacin da muka haɗu da su da aka fara buga, ya ce harabu, sai suka gudu, har sai da ya zamanto ababen yaƙin su da wasu abubuwa da munduwa da waye suna gudu suna yarwa, mata suna zuwa suna ɗauka. To waɗanda aka ce kasu sako akan dutsen nan fa aka zo sai suka fara ya kuluna suna cewa alganimata, alganimata. Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi bin Jubair ice musu ahida ilayya nabiyu sallallahu alaihi wasallama Allah tabrahu. Yace kakku manta annabi ya mana alƙawarin cafa kada mu sakko daga gurin nan. Fa abau, sai suka ki. Falamma abau surifa wujuhum, lokacin da suka sakko, da su suke kashewa sai aka dawo ana kashe su, da su suke korawa sai aka dawo ana kora su. Haka Allah ya faɗa cikin Suratu Ali Imrana wannan, wala qad sadaqakum Allah wa'adahu istahsunahum. Allah ya gasgata muku alƙawarin shi sanda kuke dinga kashe kafirai da izinin Allah, hatta idza fashiltu, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'atum fil amri, kuka yi jayayya cikin umarnin manzon Allah, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba wa annabi bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima. Sai ce minkum man yuridu dunya, cikin ku akwai wanda yana son ganimin, wa minkum man yuridu al-akhirah. Shine summa sarafahum ankum, sannan sai Allah ya juyo da kafaran akan ku dan ya jarrabe ku. Fa usiba 70 qatilan. A ranar ne saboda sabawa manzon Allah ta janyo sai da aka kashe mutum 72 cikin sahabbai, a ciki hadda Mus'ab bin Umair, hadda baban manzon Allah sai da na Hamza aka kashe. Shi ma annabin aka ji mai ciwo, aka karya masa haƙora ruba'iya, aka sumar da manzon Allah a rana. Annabi bayan ya farka yana kallon babansa sai da na Hamza an wa gawarsa musula, an sassare mata gaɓoɓi. Hankalin manzon Allah ya tashi. To a nan lokacin ne wa ashrafa Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ɗago kansa, faƙala, sai ya ce a fil qaumi Muhammad? A cikin mutanen nan akwai Muhammad kuwa? Faƙala, sai manzon Allah ya ce la tujibu, kar ku ba shi amsa, ku ƙyale shi. Me yasa manzon Allah ya ce kar a ba shi amsa a ƙyale shi? Saboda shi manzon Allah yana ganin a lokacin wannan haƙƙinsa ne. To in haƙƙinsa ne, to su kasi magana. Faƙala, ya ce a fil qaumi Ibn Abi Quhafa? A cikin mutanen akwai Ibn Abi Quhafa? Ƙala, sai manzon Allah ya ƙara cewa la tujibu, kar ku ba shi amsa, ku ƙyale shi. Faƙala, ya ce a fil qaumi Ibn al-Khattab? A cikin mutanen akwai Ibn al-Khattab? Faƙala, sai shi Abu Sufyan lokacin sai ce inna ha'ula'i qutilu, wa'annan duk an kashe su, falau kanu ahya alla ajabu, da suna da rai da wani ya ba da amsa. To falam yamlik Umar nafsahu, to lokacin ne Umar ya kasa haƙuri, tunda an ce tunda in har annabin yana nan da wa'annan da sun ba da amsa. Kaga shi Umar a haƙƙinsa yana da ikon yin shiru, amma a haƙƙin annabi akwai abin da ko annabi ya ce kar a yi shiru.
To a nan ba gurin shiru ba ne. Da ya faɗi wannan sai faƙala, sai ya ce kazabta ya adu wallahi, ƙarya kake maƙiyin Allah. Sai ya ce abaqallahu alayka ma yukhzika, Allah sai ya wanzan maka da abin da zai kunyata ka. Qala Abu Sufyan, to lokacin ne Abu Sufyan ya dago sai ya ce uulu Hubal, ya ce gunkin Hubal ya samu nasara. Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallama, to yanzu kaga an shiga haƙƙin Allah. Sai manzon Allah ya ce to ajibuhu, to yanzu kan ku bashi amsa. Qalu, suka ce ma naqulu, me za mu ce? Manzon Allah ya ce qulu Allahu a'ala wa ajal, ku ce masa Allah shi yafi kowa ɗaukaka, shi yafi koma girma. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan iqara cewa lana Uzza, muna da Uzza, wala Uzza lakum, ku ba ku da Uzza. Manzon Allah ya ƙara cewa ku bashi amsa. Suka ce me za mu ce? Sai ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Don me? Dan an shiga alfarmar Allah. Annabi ke cewa a ba da amsa. Mu kuma yanzu Allah za a taba, a taba annabi, ka ba da kariya, wani sai ga ce ai kai fitinanne ne, ba ka son zaman lafiya, in ba haka ba ina ruwanka? Eh, haka kawai ka gani. To damu da addinin Allah, kowace harka kake Allah zai sa mata albarka, wallahi za ka rayu cikin mutunci. Allah da yawan mutane yanzu ba shi yasa kaga an dawo ana mana hasada ba, ana ganin wai mu muke da kuɗi. Eh, ka gani, ana ganin mu muke da kuɗi, mun tare nan an tare nan an yi baki baki. Wani kawai yana ganin ai bai kamata kana karantar da addini bai ganka da shiga mai kyau da ɗan gida mai kyau. Allah ya kawo yawa, kuma za mu yi kuɗi in Allah ya da kuɗi da ma'anan kuɗi. Kana ɗalibi ka zo in baka kuɗi kuma in baka karatu. Kai ta dama kai ne matsalarka, mu ba shi ba ne matsalar mu. Mu dai mun san ciniki biyu aka yi da Allah, ko kuwa duniya dawa da lahira. Da ka dukiyarka da ranka Allah ya siya. Da haka za mu yi da kanmu, kuma in Allah ya kawo kuɗi za mu yi aikin addini. Yawa wanda ke baƙin ciki ya gan mu a mota mai kyau ta rage maka, sai ka ga 'yan iskan gari mawaƙa da mota, eh, karuwai da mota, duk wani matsiyaci kana ana iya ganin shi da mota mai kyau bai zama matsala ba. Eh, yanzu duk Najeriya ba malamin addini da yake da private jet, amma da Allah akwai fastoci da suke da shi ko babu? Kaga mabiyansa na bakin ciki don sun mallaki jiragen private jet. To kai da zaka siya mota ma 90 cikin 100 in bai zama da biyar ba, in bai zama 100% ba, a harkar da'awa za ta mutu. Amma wani duk da haka bakin ciki yake yi ya ganka a mota mai kyau, bakin ciki yake yi ya ganka a gida mai kyau. Saboda haka shi yana ganin a matsayinsa na ɗan iskan gari, maganan atina fi duniya hasana, to su suna ganin su suka cancanta Allah ya ba su hasana a duniya, sannan a je lahira a ba su hasana. Amma wai tun da kai ka sa rigar addini, to kamata ai ka sha wahala a duniya, kai taka hasanan ka jina sai a lahira fa. Wallahi wannan shine lissafin mutane. Na faɗa ranar nan, ina ganin ina ne na je asibiti, muka je tare da wannan yaron ne mako. Daga nan sai muka biya wani guri za mu sai wani abu tare da mamansu da babbar yata. Shi fa wani shi ma ya zo zai sai abu ne gurin fa. Kana gani na da iyali na da komai, amma kana ci a karama kalla bai kamata ana ganin ku a irin wannan gurin ba. Ai algafa ta malam, ai kowa ya kamata a ce kuna yi. Ku duba ku ga yadda da sunan malanta ake so da bala'i wai sai an nannaɗe ka, an dunkule ka, an takure ka, an aje ka guri ɗaya. Ka gani? To wani tirenan ma zai ga kana sai ta mamaki, alga ta malam hadda ku. Wallahi ku kalle yadda aka takure harkan malanta. Haka kawai tun da dai ka riga ka shiga system na malanta, to ka taro ma kanka bala'i fa. Saboda haka duk abubuwa na rayuwa raguwar mutane su suna ganin halal ne gare su, amma kai malami gare ka haram ne, haram ne kai. Saboda haka wani abinci ma mai daɗi in ya ga kana ci, to daga nan sai ɗauka cewa kai malaman nan fa ba su da tsoron Allah. Inda ka kalli abin da wallahi na taɓa zuwa na yi fakin da mota a wani guri, na ciro kuɗi zan sai wani abu ne, kalli kayan da na sa da motar da na sauka, ya ce wallahi da ya san malanta za ta ko ba haka, wallahi da ya tsaya ya karatu da baban shi ya sa shi karatu. Ya ce kai algaba ta malam, ya ce dan Allah ka kalle ka yadda kake, ka kalli motar nan, ka kalli waye.
Haka fa ake ba, dan ma bai je Saudiya ba ne, ka gani? To waraddahu ta'ala, Allah madaukakin sarki yayi raddi ala aduwihi, ga makiyan Annabi, ablagu, mafi kaiwa makura, min raddihi, akan shi annabin ya mai da martani da kansa. Shi yasa da ka tsare ma Allah abin da ya kamata ka tsare mai ya haƙuri ka bari shi Allah zai maka nashi. Shi yasa ni yanzu wallahi na kai matakin da yanzu ko zagi na aka yi ba ma na jin haushin zagi. Wani zagin ma in na ga wani yayi a social media ko akwai mai, in na kalla kawai dariya zai bani in tsallake. Ka san akwai matakin da kakan kai wa irin wannan. To ni na kai matakin da ko zagi wani yayi na wuce matakin jin haushi yanzu. Wani zagin ma da wani ƙazafin da wani sharrin wani, wallahi in na kalla dariya ma ke bani kawai in tsallake in wuce. To in ka bar ma Allah addini kake yi, abin da Malam Abubakar Gumi ya koyar da mutane kenan har ya koma ga Allah. Za ku ga yayi ta ƙoƙarin ɗora mabiya su damu da kariya ga addini ba gare shi ba, nashi mutuncin su bari Allah zai yi mai zai kare. To ya kare addini gwargwadon yadda zai ya tafi. Amma ku sani can Allah zai kare mutuncin, ba mala'ika za a turo daga sama ba haka, a'a, mu ɗin nan da kake gani mu ne dai waɗanda in ka taso wa Malam Abubakar Gumi hawa na rashin mutunci ka haushi, Allah sai amfani da mu ya kare mutuncinsa. Dan ba za mu zira ma ido ba ka zo ka faɗi magana banza ta ƙarya wacce za ta rusa abin da ya karantar tsawon shekarun da yi. A to abin da Bahaushe ke cewa wai me wani ma ya rawa ballantana ɗan makaɗi. Duk waɗannan malaman in ka ɗauko su ka haɗa su da Malam Abubakar Gumi, faɗa min wani malami ne isa mu damar da Malam Abubakar Gumi ya samu a duniya kuma ya haƙura da duniyar. An yi lokacin da ba da shaida ta ba, da shaidan Malam Ɗahir Bauchi, duk ƙasan nan ba malamin da yake da alfarma irin Malam Abubakar Gumi.
Wannan gaskiya ne.
Eh? Ka gani? Mota za a zo da ita ko a zo da abu, sai kawai ya duba. In ka zo da buƙata jiya ka ce malam kana son wani abu, in an kawo sai ce ina wanda ya zo ɗin nan jiya, sai ce ku bashi. Eh? To kai da kake da irin wannan uba, har ka bari wanda uban shi bai kai uban ka bai da zagan ma uba zagi na rashin mutunci ka ƙyale shi? A'a, wannan kan bai yiwa. To wannan shine abin da ke faruwa. To dan haka ablagu min raddihi wa asbatu, wato shine mafi tabbata fi diwani majdihi, a cikin wato diwanin sa na girma. Wannan kenan, ina fata an fahimta. To sai alfasal sadisu, fasali na shida, fi ma warada min qawlihi ta'ala, cikin abin da ya zo na faɗin Allah ta'ala fi a jihatihi. Saura minti na shida? To mun saura minti 6. To bari mu tsaya nan. Wa inna ma kawai bari mu aika sako, bari mu cike da wani sako. Amma dai yau Facebook din ya baku matsala ne ko? Yawwa. Abin da nake cewa daga ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani muna ta kiraye-kiraye 'yan kwanakin nan ko watannin nan kan ya za a yi a samu daidaito da zaman lafiya a yankin nan namu, tunda Allah ya jarrabe mu ba mu da wata ƙasa da za mu je mu zauna in ba Najeriya ba. An riga an yi rashin sa'a, an cirewa mutane son yankin da ƙasar da al'ummar, kuwa an sa masa kishin kansa ba kishin al'ummar ba da kishin wa. Saboda haka abin da mutum zai yi shi kaɗai ya samu, raguwar mutane su cutu su mutu bai damu ba. Haka ake so. Muna ta ƙoƙari yau mu faɗa kamar yadda Annabi Nuhu ya ce ƙala rabbi inni da auta qaumi laylan. To haka mu ma muke kira, mu kira da daddare, mu kira da rana, mu ja hankalin gwamnati, mu ja hankalin al'umma, mu ja hankalin 'yan bindiga, mu ja hankalin 'yan sa kai. Haka muke ta yi. Wanda na ga wani abu da ya faru a Maiduguri, akwai wani 'yan sa kai suka ce da suna zaune kawai sai suka zo suka sa kansu aikin ƙato da gora, sai ya zamanto su da kansu su suke kamo 'yan Boko Haram su miƙa ma gwamnati. Suka ce wallahi wata rana da suka tashi zuwa garin nan, kusan kaso 2.5 na mutanen garin nan sai da suka kashe su. Ya nuna wata rijiya, ya ce wannan rijiyar, ya ce wala yanzu haka mahaifina ne yana cikinta.
Ya ce da suka zo, wallahi rijiyar nan sai da suka cika ta tab da mutane. So shi yasa nake ce muku, kun ga hadisin ba ma guje da yake cewa iyaka wa iya da kanka. Kun ga mutane wa'annan su shugabannin su ɗauki jami'an tsaro su ba su makami su ce su kare su, ku kuma su ce ku nemi makami ku kare kanku. To wannan rigimar wallahi ma ni na ga bidiyon, ya ce rijiya ce sai da aka cika ta tab da mutane, wanda suka gudu ba a samu an kashe su ba. Ya ce haka aka kama iyayensu, wasu tsofaffi, wasu mata, suka je suka kulle su a kurkukunsu, haka suka mutu a can. Kuma wannan aikin ƙato da gora, wannan aikin sa kan shi ya ja musu. To sai ga shi yanzu na san shekaran jiya, jiya, jiya ko jiya, abin da ya faru a garin Zurmi, capital local government ɗin suka zo. Maganan ƙauyuka, abin da ake magana sun tashi ƙauyuka ya kai ƙauye 40 fa, duka sun yi gudun hijira. To sai suka zo cikin garin Zurmin, ba wai wani ƙauye ba, cikin local government ɗin, sai da suka kakkashe raho da suka zo sun fi ƙarfin jami'an tsaron. Sun zo tun ƙarfe 4 da wani har bayan ƙarfe 6 da wani abu, barin wuta ake. Don girman Allah, maganan nan da muke yi, muna cewa a yi sulhu, wasu na cewa a yaƙi. Idan har akwai wani abu da za mu ce bai da amfani, wanne ne ya fi rashin amfani? A'a, ka gani, saboda yanzu da an yadda da maganar da muka fara faɗa aka yi wannan, don Allah za a kai ga yanzu samun wannan cikin garin fa capital city suka zo. Yanzu ga wa'ancan damuna ya kama mutum 100 da wani abu. Babban mushkilar ku gane fa shine su wa'annan 'yan bindigan sanda duk za a kai musu hari, ko 'yan sa kai ko gwamnati, jami'an tsaro, to sai su duba su ga suwa ke kusa da su wanda ba su suka yi masa laifi ba, su ma sai su kai musu hari. Haka ake. To shi yasa muka ce bala'in yana karewa a kan ku mutanen gari, a kan mu al'ummar gari. A yi rashin sa'a jami'an tsaro su kashe, a yi rashin sa'a 'yan bindiga su yi mai su kashe, a yi rashin sa'a 'yan sa kai su yi mai su kashe. Bala'in fa da ake ciki kenan fa. Yanzu wannan jiya jiya ya faru, ga 'yan matan nan na Katsina ba a karɓo ba, ga na Zamfaran nan ba a karɓo ba, ga wa'yancan damana ya jaɗi bu sama da mutum 100. Amma daina maganarsu saboda su ba 'yan boko ba ne, ba ɗalibai ne. Tunda ka san an ce an ɗibi ɗalibai, musamman an ce maka mata ne, hankali ya fi tashi. Ba abin nan ba. Kiran da muke yi har yanzu, muna magana cewa gwamnati ta buɗe ƙofa na ya za a yi a ji kukan mutanen nan. Abin da muke faɗa muku, muna ce muku yaƙi ba zai kawo ƙarshen matsalar nan ba. Tankokin yaƙi da motocin jami'an tsaro, maganan kashewa ko guduwa, wannan dama ka san ba maganar ake ba. Sun kashe na kashewa, masu guduwa sun gudu. Abin da ya faru kenan. Sannan
Motocin da ya ƙona na yaƙin ai suna da yawa.
Ka gani na
Na yaƙin a garin Zurmi.
Na hanya ko?
A garin Zurmi motocin yaƙi ai.
To ni na gani motocin yaƙin da suka kokona, wanda suka kokona. Yadda ka kullum ku gane mutanen nan fa, kai kake kallon su a matsayin gidadawa, aikin nan da suka ɗauka wa kansu za su yi. Wallahi tallahi kakka ɗauka cewa gida, wallahi suna da wayo. Duk inda za su kai hari sai sun sa an musu sobe, sun ga ƙarfin gurin, su ga wani irin su ma tanadi za su yi ma gurin. Shi yasa muka ce wannan tsarin na maganan 'yan sa kan nan da ake magana, gwamnatin tarayya ya kamata ta duba shi a yankunan nan namu. Wallahi ba zai taimaki yankin nan namu ba, sai dai kullum ya ƙara jefa al'umma cikin bala'i. Mutanen nan a zo a ji mai kukansu, a zauna da su. Sannan har yanzu muna kiransu su ji tsoron Allah, su kuma su tuba su bari. Ba yadda za a yi mutanen da ba su suka kai muku hari ba, ku kuma in kun tashi ku je ku kai hari kan wasu mutane, ku je ku rama a kansu. Wannan shi ma nau'i ne na zalunci irin naku kuma da kuke kuna kukan ana zaluntar ku, kuma kuna zaluntar wasu. Duk zalunci ne ai. To yadda muke kiran cewa kuma a daina zaluntar ku, Kuma ku ji tsoron Allah, ku daina zaluntar wasu, dan sanda duk kuka kai hari ga wanda ba shi ya kai ya cancanta ba, wallahi wannan nau'i ne na zalunci. Sannan daga cikin matsalar nan, kun ga informer? Kun ga informer? Kun ga informer? To informer fa ai shine na faɗa na ce da ana halatta jinin wata al'umma dukanta saboda ana samun masu laifi a cikinta, to da duk Bahaushe ya halatta a halatta jininsa shi ma, tunda mun yarda cewa ba a samun informer daga cikin gari sai an samu daga daji. A cikin gari ne in za su shigo su yi aikin banna, wanda zai ba su labarin me ke tafiya a cikin gari, wanda zai buga musu wane ya bar gari, ya bi hanya kaza, mota kaza, ko ya taso daga guri kaza zai tafi kaza, suna zaune a cikin gari ne. Ka gani, shine wa fikum sama'una lahum, a cikin su akwai yan leƙen asirinku, suna zaune a cikin gari. Kuma abin da zai ba ku mamaki, kuɗin da wa'yancan suke samu fa in an ɗauki mutum ko an kama, wallahi kashe mu raba suke. Wani matsiyaci kaga yana zaune a cikin gari, yi hanyar da za a kama wani, su karɓi kuɗi, a raba kuɗin, a turo mai nashi, yana cikin gari. To muna kira ga ba Fulanin daji kaɗai ba, duk mutumin da ya san cewa informer ne ana amfani da shi ya ba da bayanai na sirri a kashe wani, ko a je a kama wani, ko a ɗauki wani, ko lokacin da jami'an tsaro suke ƙoƙarin yin gyara shi ya buga matsalar ta lalace. To duk wani mai aikin informer muna masa nasiha ya ji tsoron Allah, ya tuba, ya bar aikin informer tun kafin shi ma a samu dama a kan shi. Domin wallahi ɓannar informer ɗin in ma ba ta fita bandit ɗin ba, to ba za ta gaza ta bandit ɗin ba. Sannan 'yan sa kai su ma kisan da suke, su ji tsoron Allah su bari. A zo kasuwa a tare kawai duk wanda aka gani a matsayin Bafulatani a ce a kashe shi ba tare da bincike ba. Sannan wasu gwamnonin su halatta wa 'yan sa kan haka. Na rantse da Allah, duk gwamnan da aka je aka kashe wanda bai cancanci kisa ba a ƙarƙashin gwamnatin shi, wallahi zai gama gwamnati kuma sai ya amsa tambayar a gaban Allah. Sannan hatta ɓangarorin jami'an tsaro maɓannata, dan akwai su. Abin da zai baka mamaki, dala ba za ka yi mamaki ba, mutanen nan ina suke samun makami? Ina suke samun bullet ɗin da suke amfani da shi? Yanzu binciken da na yi fa, sai da na samu cewa fa yanzu fa bullet fa wannan fa na AK-47 ko AK-49, sai kaga a ce maka wai suna siyan shi ya kai ₦5,000 waya ɗaya. Ko a ce maka bindiga AK-47 ta kai naira miliyan 3 ko wani abu makamantan haka. Haka suke siya. Masu yin safarar makami wanda suka ɗauke ta hanya ce da za su yi kuɗi, al'umma ta cutu ba damuwarsu ba ne. Wallahi wannan cin amanar ƙasa ne, rusa ƙasa ne. Sawa'un ɗaiɗaikun mutane ne ko jami'an tsaro ne ake amfani da su, wallahi tallahi wannan cin amanar wato rusa ƙasa ne, cin amanar al'umma ne. Da haka duk wani jami'in tsaro da yake benefiting ɗin wani abu, yake amfana da wannan abin, wallahi ya ji tsoron Allah ya tuba ya bari. Duk abin da zai tara, wallahi Allah zai ƙyale shi sai ya gama tara ya biyo masa ta inda bai tsammani ba. Domin maganan zarni wa man yukaddibu bi hadha hadisi ba tana nan ba? Ƙyale ni da wanda ya karyata wannan Qur'anin, sanastadrijuhum min haisu. Zan ma mutum talala, Allah ce zan kama shi ta inda bai taba tsammani ba. Umli lahum, zan iwa mutum jinkiri, amma inna kaidi. To duk waɗannan ɓangarorin da na faɗa muku, wallahi ba su kaɗai ba ne na dajin maɓannatan. A'a, akwai su waɗanda su ake shigan musu da makamin su je su yi kisan. Akwai masu shigan musu dawa da makamin duka, da wanda suke ba su labarin ina za su bi, ina za su dawo, duka duk suna cikin maɓannatan. To kowa ya kamata ya ji tsoron Allah ya tuba ya bari. In ma baka bari ba, to Allah na iya ara maka lokaci kafin a zo lokacin kanka, dan Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko, ƙarshen ta ba ta da ba.
Amma wallahi duk abin da ka fara shi, ka san san da ka fara, ko ka bari girma da arziki, ko kuma ka jira lokacin Allah yana nan zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da taguwa. Duk in aka yi tsere, taguwar ita take zuwa na ɗaya. Ranan nan da aka yi tsere, sai taguwan nan, wani bakawai ya zo da wani ɗan da ƙurƙushin raƙumi, irin rena kama ka gayya ɗin nan, irin budare gida ake rena ku daji ku ne manya. Ana yin tsere, sai raƙumin i tserewa taguwar manzan Allah. Sai sahabbai ransu ya ɓaci, hankalin kowa ita shi, saboda kishinsu da sanda suke wa manzan Allah, suna ganin bai kamata ba a ce taguwar da ta fito daga gidan annabi an tsere mata. Da sahabbai annabi ya ga sun yi haka, hankalinsu ya tashi, sai ya ce musu: "Ku yi haƙuri, haƙƙun alallahi, haƙƙi ne ga Allah, Allah ya tafi a shay'un min duniya illa wada'ahu." Duk wani abu da ya ɗaukaku, akwai matakin da za a kai, daga nan sai dai ya kai ƙasa, ya gama ƙurewa, shikenan. To dukkan waɗannan ɓangarorin, wallahi su sani, duk yadda za ka yi, akwai matakin da za ka kai, daga nan sai dai ƙasa, ba za ka wuce shi ba wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine saƙon da muke aikawa, kuma Allah ya nuna mana lokacin da za a buɗe ƙofa ta sulhu da tattaunawa don kawo ƙarshen matsalar nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.